5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci hukumomin tsaro su kwato mutanen da aka yi garkuwa da su a harin Neja, yayin da adadin waɗanda suka rasu ya zarta 50. Kanar Mamadi Doumbouya ya gabatar da jawabinsa na farko bayan hukuncin kotu da ke tabbatar da nasararsa a zaɓen Gini. Shugabar riƙon ƙwaryar Venezuela ta yi amai ta lashe game da baiwa Trump haɗin kai a daidai lokacin da hamɓararren shugaba Nicolas Maduro ya gurfana gaban kotu a New York. Muna ɗauke da ƙarin bayani game da gasar AFCON da ke gudana a ƙasar Morocco yanzu haka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci ministan tsaro da sauran hukumomin tsaro a ƙasar da su tabbatar da kwato mutanen da aka yi garkuwa da su a harin da 'yan ta'adda suka kai garin Kasuwar Daji na jihar Neja, yayin da adadin waɗanda suka rasu ya zarce 50. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne maharan suka farwa mutane yayin da ake cin kasuwa, inda suka kashe mutanen da har yanzu ba a san adadinsu ba, sannan suka yi garkuwa da wasu da dama. Da yake bayani, Abdulrahman Bala Gambo, ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar yankin Borgu, ya yi bayani kan yadda wannan hari ya kasance.
Sun shigo kasuwa, suka zo suka tadda mutane, kawai suka fara ɗaɗɗaura mutane maza da mata, suka diga musu yankan rago. Zuwa maganar da nake yi yanzu da kai, an samu gawa guda 42. Ɗazun da ma an ƙara cewa a daji kuma an ƙara samu ɗaya, sun bi hanya kuma sun samu wayansu sun ƙara. Yanzu haka ma ba a san iya adadin gawan da ake nema a cikin dajin nan ba.
Wannan sabon hari dai na zuwa ne daidai lokacin da jami'an tsaro a Najeriya ke ikirarin kakkaɓe 'yan ta'adda, abin da masanin tsaro Detective Awal Dirmi Iya ke cewa wannan lamari daban takaici yake.
Hari ne wanda yake mai ban takaici, mummunan hari, kuma hari ne da yake nuna cewa gaskiyar magana har yanzu Najeriya ba su shirya akan 'yan ta'addan nan ba. Saboda 'yan ta'addan nan za su iya zuwa su ɗauki awoyi har ya kai 10 ko fiye da haka, kuma suna operation kuma babu wani ƙalubale. To kin ga wannan yana nuna cewa gaskiyar magana wato har yanzu da sauran aiki a Najeriya.
Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun kwashe sama da sa'o'i 10 suna wannan ɗanyen aiki ba tare da jami'an tsaro sun kai musu ɗauki ba. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Dakarun sojin Najeriya sun samu nasarar kwato bindigu da alburusai da dama a ƙaramar hukumar Takum da ke jihar Taraba, biyo bayan wani samame da suka kaddamar sakamakon bayanan sirri da suka samu. Cikin wata sanarwa, jami'in yada labaran rundunar haɗin gwiwa ta JTF ƙarƙashin Operation Whirl Stroke, Laftanar Ahmad Zubairu, ya ce sun samu nasarar kwato bindiga ƙirar AK-47 har guda 13. Laftanar Zubairu ya ce sun kaddamar da samamen ne bayan wasu bayanan sirri da suka samu. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta ce ta kama wasu Indiyawa 22 waɗanda ma'aikatan jirgin ruwan MV Aruna Huliya ne, kuma ana zargin su da safarar ƙwaya mai nauyin kilogram 31. Jami'an hukumar ne dai suka ƙwace ƙwayar a tashar jiragen ruwan Apapa da ke jihar Lagos. Cikin wata sanarwa ƙarshen mako, mai magana da yawun NDLEA Femi Baba Femi ya ce jami'an sun kuma kama wasu ƙarin muggan ƙwayoyi da aka tsara safarar su zuwa ƙasashen Zambia da Birtaniya daga Najeriya. Kiraye-kirayen sakin tsohon shugaban Nijar Bazoum Muhammad da ya shafe watanni 30 a tsaye wato a tsare na ɗaukar sabon salo, bayan da magoya bayansa da suka hada da wasu abokansa a Dakar, babban birnin Senegal, suka kafa wani kwamiti da ke kira ga manyan duniya su taimaka a sake shi. Tahiru Garka na cikin kwamitin na G25 na neman sakin hamɓararren shugaban na Nijar, ga abin da yake cewa.
Yau mun shiga wata 30 da General Tchiani ya yi juyin mulki a ƙasarmu ta Nijar. Tun lokacin nan yana tsare da shugaba Bazoum da mai ɗakin shi. Kowa ya san cikin wane irin tsanani ne ake tsare da shi cikin fale. Mutane ba su zuwa ganin Bazoum, an raba shi da mutane, an raba shi da ɗiyan shi ma ba su ganin shi. Wannan kira da kwamiti ya yi zuwa ga shugabannin ƙasashe, zuwa ga shugabannin manya-manyan ƙungiyoyi na duniya, kuma ya kamata duka 'yan Nijar kowa ya tashi ya tsayin daka a sako Bazoum, domin sako Bazoum shine a gaskiya shine zai ƙara ƙarfin haɗin kai da zumunci cikin ƙasarmu ta Nijar.
Ko gobe mu muna goyon bayan, tunda mu tun daɗewa ma mun gai cikin abubuwan da muke kokowa na a kuma bisa demokaradiyya kuma a saki shugaba Bazoum.
Tahiru Garka da ke neman sakin hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum. A Burkina Faso ana zaman ɗarɗar bayan yunkurin juyin mulki da ake zargin cewa an samu nasarar daƙile shi, kuma tuni rahotanni ke cewa an kame sojoji da dama da ake zargin na da hannu a sabon yunkurin. Magoya bayan gwamnatin mulkin sojin sun amince cewa an yi yunkurin juyin mulki, ko da yake har kawo yanzu babu ta wata sanarwa a hukumance da ke tabbatar da haka. A cewar majiyoyin tsaro, an shafe tsawon makonni jami'an bayanan sirri na sanya idanu kan lamarin. Ba wannan ne karon farko da ake yunkurin kifar da gwamnatin shugaban mulkin sojin na Burkina Faso ba. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Kamaru Sines ta yi kira da mambobinta su tsunduma yajin aiki na gargaɗi na kwanaki 10 a dukkan jihohi 10 daga yau Litinin har zuwa ranar 14 ga watan Janairu domin tilasta gwamnati biyan wasu haƙoƙinsu. Dr. Abubakar Ango, malami a jami'ar Marwa, ya zayyana mana wasu daga cikin buƙatunsu.
To dalilin da ya sa kowa wannan abin ba wai albashi ba ne, albashi kam yana wucewa kowane wata. Amma ka san bayan albashi akwai ayyuka kuma da ake yi wanda ana biyan su ne daban. To an samu shekaru kimanin shekaru 4 ba a biya ba. To bayan wannan kuma akwai kuɗin prim da ake bayarwa kowane wata 3, ana biyan malaman jami'a. Kowa ana biyan shi gwargwadon din grade ɗin shi na jami'a. To shine abin da ya sa ƙungiyar sindika ta nemi malamai da su shiga yajin aiki har sai an biya wayancan ɗin da kuma shi wannan ɗin da aka samu latti wannan karo. To wannan shine abin da yake akwai. Amma yajin aikin na ganin ya fi ƙarfi ta Kurmi, kamar jami'o'in da suke ya Duwala da Yawunde da kuma sashen su can. A nan arewa ba za ce ba a yi samsam ba, amma ba su shiga abin da zafi-zafi kamar sashen Kurmi ba.
Dr. Abubakar Ango daga Jami'ar Marwa. To yanzu kuma sai Gini. Kotun Ƙoli ta tabbatar da Kanar Mamadi Doumbouya a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar a ranar 28 ga watan Disamban da ya gabata, inda ya samu sama da kashi wato 86 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen, wanda hakan zai ba shi damar ci gaba da mulkin ƙasar na tsawon shekaru 7 masu zuwa. A jawabinsa na farko bayan hukuncin kotun ƙoli, shugaba Doumbouya ya bayyana zaɓen a matsayin gagarumar nasara ga al'ummar ƙasar Gini baki ɗaya. Ga abin da yake cewa.
En m'accordant la majorité absolue dès le premier tour du scrutin,
Ba ni damar samun wannan gagarumar nasara tun a zagayen farko. Hakan na nuni da cewa al'ummar Gini sun nuna wa duniya cewa sun san abin da suke yi. Hakan na tabbatar da cewar al'ummar ƙasar ce ke da wuƙa da nama wajen fayyace makomarsu cikin yanayi na kwanciyar hankali, kamar da yadda rahoton 'yan kallo na ƙasa da ƙasa a wannan zaɓe ya nuna. Ina amfani da wannan damar domin yin kira ga sauran 'yan takara da kuma waɗanda suka kaɗa ƙuri'a cewa abin da ake buƙata daga gare su shine su zo mu yi aiki domin gina ƙasarmu. A yau ba wanda ya nasara kuma babu wanda aka doke, domin kuwa sakamakon yana nuni da cewar ƙasar Gini ce ta yi nasara. Ina kira ga ilahirin al'umma waɗanda ke cikin gida da kuma waɗanda ke zaune a ƙetare da su haɗu domin ɗaukaka sabuwar Gini, ƙasa mai cike da zaman lafiya, wacce muke fatan yi wa kowa adalci, ƙasa mai cike da 'yanci a fagen siyasa da kuma tattalin arziki.
Politique et économique pleinement assumée.
Shugaban ƙasar Gini Kanar Mamadu Doumbouya. A Sudan, likitoci sun fara bayyana damuwa game da matsalar agaji da ta barke a kudancin Kordofan da mayaƙan RSF suka yi wa ƙawanya, musamman a garin Dilin, wanda tuntuni mayaƙan suka tsananta kai hare-hare da hana shigar da kayayyakin agaji. A cewar ƙungiyar likitoci ta Sudan, kusan mutane miliyan 2 ne ke rayuwa a yankin, ciki har da wasu 270,000 da suka rasa matsugunansu. A gefe guda kuma, rikici tsakanin mayaƙan RSF da dakarun gwamnati ya kashe akalla mutane 114 a yankin Darfur, kamar da wasu majiyoyin lafiya suka tabbatar a jiya Lahadi. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun yi iƙirarin samun sabbin shaidu da ke tabbatar da cewa akwai dakarun Rwanda a gabashin ƙasar, musamman arewaci da kudancin Kivu, waɗanda ke aiki tare da 'yan tawayen M23. A ƙarshen mako ne dakarun Congo suka gabatar da sojojin Rwanda 15 waɗanda ke da alaƙa da wato M23 a dai lokacin da faɗa ke sake rincaɓewa tsakanin ɓangarorin biyu. A cewar Kinshasa, dukkanin sojojin da ta kama jami'an leƙen asiri ne, kuma manyan soji ne da ke matsayin mejo da kuma kaftin ke jagorantar su. Shugabar riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta yi amai ta lashe, inda a yanzu ta ce a shirye take ta baiwa Amurka haɗin kai wajen samawa ƙasar ta Venezuela kyakkyawar makoma, a daidai lokacin da hamɓararren shugaba Nicolas Maduro ya gurfana gaban kotu a birnin New York. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Da fari dai Delcy Rodriguez ta sha alwashin ɗorawa ne daga inda shugaba Maduro ya tsaya, tare da nanata cewar babu wani shugaba da suka sani idan ba shi ba. Kana kuma ta bayyana kame shi da dakarun Amurka suka yi a matsayin karan tsaye mummuna ga dokokin ƙasa da ƙasa. To sai dai 'yan sa'o'i bayan kalaman nata, Rodriguez, wadda a baya ke matsayin mataimakiyar shugaba da tsawon aƙalla shekaru 7, ta yi amfani da shafinta na Telegram wajen wallafa saƙon cewa bayan nazarin da suka yi sun yanke shawarar kyautata alakar Venezuela da Amurka, matakin da baya rasa nasaba da gargaɗin shugaba Trump kan cewar ba shakka ita ma za ta ɗanɗana kudarta, watakila ma fiye da shugaba Maduro, muddin ta zaɓi yi wa manufofinsa na karɓa iko da lamuran ƙasar taurin kai. A ranar Asabar, kotun kolin Venezuela ta tabbatar da Delcy Rodriguez a matsayin shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar, biyo bayan kame shugaba Maduro tare da matarsa da sojin Amurka suka yi, waɗanda wani lokaci a yau ake sa ran za su gurfana gaban kotu a birnin New York domin fuskantar tuhume-tuhume kan safarar muggan ƙwayoyi da makamai da sauran laifuka.
Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar amfani da ƙarfin soji kan takwaransa na Colombia Gustavo Petro, biyo bayan kama shugaban Venezuela da Washington ta yi, inda Trump in ya ce ita ma gwamnatin Cuba na gab da rushewa. Kalaman na Trump na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin ƙasashe irin su Brazil da Mexico da Spaniya da ita ma Colombia suka yi Allah wadai da kama shugaba Nicolas Maduro. Ko da yake shugaba Petro ya mayar wa Trump martani da cewa ya daina bata masa suna da furta kalaman ƙarya a kansa, kana ya kira ƙasashen Latin Amurka da su haɗa kansu, idan ba haka ba Trump zai ci gaba da ɗaukar su kamar bayinsa. Amurka dai na zargin Maduro da harkokin safarar miyagun ƙwayoyi baya ga yi wa demokradiyya karan tsaye, sai dai masu fafutukar ɗorewar demokradiyya sun bayyana matakin da Trump da ya ɗauka a matsayin wanda ya saba wa doka tare da keta haddin Venezuela a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Kotu a Faransa ta samu mutane 10 da laifin cin zarafi da ƙage ga uwar gidan shugaban ƙasar Brigitte Macron kan zarginta da cewa ta sauya halittarta ne zuwa mace gwamman shekaru da suka gabata. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Shugaban na Faransa Emmanuel Macron da uwar gidan nasa sun shafe tsawon lokaci suna fama da wannan kage, inda masu kalubalanta suke cewa ai asalin sunanta Jean Michel Trogneux, wadda kuma suna ne na yayanta. Ko a baya ma'auratan sun sha fama da masu jefansu da munanan kalamu akan tazarar shekaru na aihuwa da ke tsakaninsu, wadda daga bisani sai da suka shigar da maganar gaban kuliya wadda ta warware matsalar. A yayin da hukuncin kotun na yau Litinin ya zame wa Macron da mai ɗakinsa nasara, inda suke ci gaba da neman haƙƙinsu akan ƙagen da wani Ba'amurke mai yada labaru ta yanar gizo Candace Owens ya musu, wadda ya yi kirarin cewa an haifi Bridget namiji ne ba mace ba. A shari'ar dai an samu maza takwas mata biyu da laifin yin kalaman batanci game da batun jinsi na Brigitte Macron, har ma da batun rabe shekarunta da namijinta, wadda hakan kuma ya saba shari'a. Yayin da aka yanke musu hukuncin ɗaurin watanni 8 a gidan yari bisa laifukan da aka same su da aikatawa. Da take jawabi ga kafar yada labaru ta TF1, uwar gidan shugaba Macron ta bayyana cewa tana fatan matakin da ta ɗauka zai zama izina ga sauran al'umma domin kiyaye afkuwar irin haka ko da akan wasu ne.
Dakarun gwamnatin Yemen da ƙasar Saudiya ke goyawa baya sun samu nasarar sake ƙwace iko da birane da dama irin su Hadramaut da Al-Mahra daga hannun dakarun kudancin STC da ke samun goyon bayan haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, a wani yanayi da rikici ke ƙara yin kamari tsakanin manyan ƙasashen na Larabawa. Shugaban gwamnatin Rashad Al-Alimi ya ce dakarunsu sun ƙwace iko da dukkan cibiyoyin tsaro da ke yankin da ke kusa da iyakar Saudiya da Yemen. Iran ta zargi Isra'ila da neman Rarraba kan 'yan ƙasar ta bayan da Prime Minister Benjamin Netanyahu ya goyi bayan masu zanga-zanga a ƙasar. Kakakin ma'aikatar diplomasiyyar Iran Ismail Baghaei ya ce Isra'ila a shirye take ta yi amfani da duk wata dama da za ta iya samu wajen lalata yanayin zamantakewar al'ummar ƙasar su. A cikin wani jawabi da ya ga 'yan ƙasar, jagoran addinin musuluncin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce masu zanga-zangar na da damar bayyana damuwarsu kan halin matsin tattalin arziki da ƙasar ke ciki.